Allah da Allah Ubangiji ya halitta wacce za ta iya jure masifarsa da ya tana daga masu saba masa. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganinta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a cikinta. Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa inda kamar a ce duniya tana da mutunci, tana da ƙima tamkar faɗin fuka-fukin sauro, Ubangiji ice da bai ba wa kafiri ruwa maƙwallo ɗaya ya sha a cikinta ba.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ice a duniya, wannan duniya da kuke gani mal'unatun, wannan duniyar tsinanniya ce, wa mal'unatun ma fiha, duk abin da yake cikin ta tsinanne ne.
Allah.
Illa zikrillah, sai dai ambatan Allah wa ma walahu da abin da ya sha, amma komai lalatacce ne, dan iska ne. Yaushe za ku biyo wa jin daɗin wannan sararin duniya, jin daɗin saduwa kowace iri ce tana wuce minti 5, kowace irin saduwa ce tana wuce minti 5, ba ta wucewa, amma ta haifar maka da bala'in da ba za ka iya ɗauka ba. A gidan duniya ta zubar maka da mutunci, ta zubar maka da ƙima, ta zubar maka da daraja. Babu mutumin da zai iya duban ki in kina aikata irin wannan aikin ya miki duban mutum ne kirki, babu. Abin da ke kallon ki kazanta ce.
Allah.
Wanda ma zai zo ina neme ki, da zarar an ce wani abu ya same ki, kin haɗi na rayuwa, kin faɗi kin mutu, wallahi tallahi babu yadda za ki zo inda kike.
Allahu akbar. Subhanallah.
Kare ba zai zo inda jana'izar ki take ba, kare ba zai zo ba. Kuma daman iyayen da suka haifa tuni sun ce a bari, an ƙi bari. To gaskiya gaskiya.
Kai bai kamata ka rinka faɗin irin wannan ba, ka fa kai kuɗin aure, aure fa za ka yi. Bai kamata a rinka jin irin wannan zantukan a bakin ka ba.
To bara ka jin gaya ma.
Bai kamata ba wallahi.
Bara ka ji, ba na kai kuɗi ba kake magana? To ita ma abin da yasa na kai kuɗin, na ga kaya ne. Ina kwasar rabona zan ware. Ina na bagwara.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaya ka gani.
Aha. Aha. Kai ba ciki bane ai, sai kai ta zama.
Wato irin ku ne 'yan iskan nan abokina, waɗanda in azumi ya taho sai ku istibra'i ku ce kun tuba, amma bayan sallah ku ci gaba da iskanci. Subhanallah.
Wai yau mun kai 20, ni fa na kaguma azumin nan ya wuce. In mun kai 20 da nawa ne?
A'a, ko 20 ba mu cike ba.
To ni kana ji? Na kagu a ce azumin nan ya wuce. Bayan sallah ko? Bayan sallah da kake ji da gani, sabon gari zan koma da zama.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Za ka zo Kai TikTok.
Hasbunallahu wa ni'mal. Sabon gari fa kace.
Aha. Ban gana su ya kace wanda zai koma gidan Fir'auna ko wani abu, daga sabon gari zan koma da zama. Ka abin nan ka TikTok ne fa, ba wata tsiya ba, ba wani abin wannan ba. Celebrities ne suke yi. Shine dan muna yi sai ku kuma ciki ƙauyawa gidadawa ku zo ku riƙa abin nan. Da kaga wannan, kaga ta saman ma ita ma tsirara take rawa.
Hasbunallahu wa ni'mal kaga wata kai, amma nan an yi asara.
Kaga A wace asara wai? TikTok ne celebrities suna hawa ka ce asara, ina batun asara ana.
Masifar duniya ma kawai ga mutumin da yake aikata lalata irin wacce mai gari ya faɗa, wallahi tallahi ba za a iya jure mata balantana lahira.
Allah.
Sai matsayi na biyu, mutuwa. Mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah.
Duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Sai kuma Azra'ilu ya yi aiki a kansa. Mutumin da za a zare ransa, mutumin da za a cire ransa daga jikinsa, ɗaci da ƙishirwa da bala'i da yake ji, wanda yake cikin rayuwar nan gaba ɗaya bai taɓa jin bala'i irin wannan ba.
Allah.
Abinda malamai suka ce, tamkar aiwa mutum sara 1000 a jikinsa, ba zai daina jin ɗan ɗacin wannan mutuwa ba har sai ranar da Allah Ubangiji isa ya sha ruwan alkausara.
Allah shayar da mu.
To gaskiya wannan masifin ma ta yi kaɗan mu haɗe ta. Sai kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari wani rami ne, imma ya zama wani hurin hurumi ne na wuta da azaba, ko kuma ya zama wani dausayi ne na ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ba dan ina gudun kan in ba ku labarin irin musibar da wanda ya shiga kabari yake ɗanɗana ta ba, ku ƙi binne matattun ku, manzo Allah ya ce da na gaya muku.
Subhanallah.
Marhala ta farko, marhala ta farko matsa kabari. Ka ba Allah ma ya ka ƙare da shi, ballantana ka saba masa, kuma har ka yadda ka mutu kana sabansa. Ƙasar wannan ta dama da ƙasar hagu ce za ta zo ta haɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai ƙashin haƙarƙarinsa wannan ya sarƙafe ya shiga da wannan. Sai tashin alƙiyama.
Subhanallah. Ana ɗauko sai ki daki daki.
Sai wutar da Allah Ubangiji ya tanada. Sai siraɗin da aka ce sai ka tsallake tukuna sannan za ka shiga cikin aljanna. To da farko dai wutar jahannama ce a ƙarƙashin siraɗin.
Allahu akbar.
Wutar duniya, wutar lahira ta ninki wutar duniya da daraja 100. Aka ce da tartsatsin wutan gidan lahira zai faɗo daga gabas, zai taso daga gabas ya faɗa mafaɗar rana, tartsatsi na wutar. To da wanda yake gabashi sai ya ji zafinsa.
La hawla fi sha'atillahi.
Amma haka za a sa a ƙarƙashin siraɗi, kuma siraɗin nan gaba ɗaya faɗinsa bai fi gashi, wasu malamai suka ce bai fi faɗin reza ba.
Allah ya tsallakar da mu.
Ta kai kuma duk wanda Allah ya halitta inda zai shiga aljanna, wanda duk Allah ya halitta sai ya taka ya wuce, ima ya shiga aljanna ko ya faɗa wuta. Tafiyar shekara 1000 a kowanne sai ya yi dubin. Daga nan kuke sasantawa da Allah ka ƙi yin abin da ice.
Subhanallah.
Daga nan kuke sasantawa da Allah ka yi abin da ice maka, in ka zo tsallakewa ka wuce tamkar iska ko kamar walƙiya. Wani sai ya shekara 1000. Ɗazu na manta muku nace lahira, duhun lahira. Duhu ne gare ta, ba ta da haske, in ka ga haske sai abin da ka zo da shi. Dukkanin mai aikata sabo kowane iri ne ya tashi da irin alamar saɓansa da yake aikatawa. Idan zina muke aikatawa, za mu tashi a dangin mazinata.
Subhanallah. Subhanallah.
In namiji ne za a sako da alƙalamin ka kumbura i girma idan ga kwararar da ruwa. In mace ce ki za a sako da farjinki. Duk taron halittar Allah kowa sai ya gani ya san cewa wannan mazinaci ne ko wannan wane ɗan luwaɗi.
Subhanallah.
To amma ka san wani abu? Ni kaina fa babbar waya nake so yi zuwa ɗan bayan sallah sai ka ɗan nuna min yadda ake ɗan yi ko? Ɗan jiyo ma ɗan gani.
Kaga tunan tsirara take rawa.
Ya haka ka ta karya min azumi. Ka san kallon irin wayannan baɗala karya azumi take yi. Kuma 61 za ka yi.
Kake kalla?
A'a, ya haka haka da ita.
To ka gani?
Subhanallahi, subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah,
TikTok ne ba wani abu ba ka zo kana wannan abun nan. Ka ji ai yanzu kai ma magana kake bayan sallah za ka fara. Ka gani yanzu me amfanin yi bayan sallah?
astaghfirullah. Allah ka yafe mana.
Ya ka ce haka ai.
Allah ka yafe mana.
Wai dan ma fa ba background ne mutumi da koro shi zamu.
Me za ka yi?
TikTok.
Subhanallah, da azumin?
Tsirara take rawa ganta.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Na ga kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Ah, mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ni ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane. Ni ban ga kowa ba a nan. Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi.
Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke. Tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke sakin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke?